Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraron mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon labarin namu kamar yadda muka saba a koda yaushe. Yau ma ina ɗauke da littafin babban marubuciyar mu fasihiya, wato Lubna Sufyan. Kun san dai alƙalamin Lubna, kun san yadda take haɗa gwarama, kun san yadda take warware al'amura, kun san yadda take sa nishaɗi da farin ciki. To wannan karan ma ta kawo mana labarin Facala. Kai da jin labarin Facala kun san za a fafata. Ina masu facalolin, ina kuma facalolin? To ku zo mu tattara mu ji labarin Facala, mu ji darasin da yake kunshe da shi, mu ji nishaɗin da yake ɗauke da shi, mu kuma ji irin ƙalubale da gwagwarmayar da ake tsinta a cikin Facala, ga ita Facala da kuma wadda take da facala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Facala, kashi na ɗaya. 20 ga watan Jun shekara ta 2014. Ƙunshin da ke zane akan hannayenta take kallo, duk da dare ne sannan haske bai wadaci ɗakin ba. Wayaye guda huɗu ne a kowane bango, sai dai kamar biyu daga cikinsu sun lalace gaba ɗaya. Cikin biyun da suka rage kuma ɗaya ne kawai yake da haske. Ɗaya hasken ya zuƙe kamar shi ma yana gab da ɗaukewa. Ranar Juma'a ce, daren Asabar. Wani dare da idan sun riski safiyarsa za ta kafa tarihi mai girman gaske a ƙaramar duniyarsu ita da Raihana. Ta limshe idanuwanta ta kuma buɗe su akan lallan dai. Zanen baƙi ne. Sai aka bi wasu daga cikin hudojin fulawa aka cike su da jan rani. Sun yi kyau. Ba ita kaɗai ta gani ba, har mutanen da suke gidan ranar da aka yi ƙunshin sai da suka dinga yabawa. Anya biki ƙara mai lallan nan kuɗi ta bayan fage ba? Wata ƙawarsu ta faɗa cikin siga tsokana. Wasu kuma suka ce kamar da yake ce amaryar Zamzam. Kamar dai ita ce, da yanzu ita ce. Wani sashe na zuciyarta da ta ɗauka ta jima da rufe masa baki ya furta mata. Ta ji sanyi ya kaɗa ta, kamar sai lokacin jikinta yake tuna mata akwai fanka da take aiki a ɗakin. Yau ɗaya dai, yau kawai. Ai bata aikata zunubi ba don ta bar wannan sashin ya jera mata da yanzu. Idan ma ta sake lamshe idanuwanta, har ranar da ita da Raihana suka fara haɗuwa da Kamis za ta tuna. Shekara 1 da wata 2, lokacin damuna ne, an kwana an kusan yini ana lafta ruwa, kuma ko da suka fito da yammar ko ina a jiƙe yake, har bangwayen gidaje idan ka kalla ka san sun sha ruwan nan sun ƙoshi. Tsakani da Allah re kina da ‘yar matsala, ke in kika so abu babu wanda zai huta. Wai uban me zaki yi da kayan yau da dole sai a yau za a karɓe su? Cewar Zamzam da ƙafarta ta faɗa cikin wani tarin taɓo, doko da safar da ta saka kafin zura takalmanta. Tana jin yadda ruwan taɓon ya ratsa safar yana taɓa ƙafarta. Ke kin san halin Dina ai. Ni fa na ce masa ankon biki ne don in samu ya ɗinka min. Ba na so ya gane ƙarya na shirga masa, gara mu je yau ɗin. Har fa 700 na ƙara masa akan kuɗin saboda emergency ne. Ƙaramin tsaki Zamzam ta ja, ta ja mayafinta da iska ke barazanar figewa, tana ƙara gyara masa zama. Dole sai na samu ruwa na wanke ƙafata. Rihana ta juya ta kalli ƙafar, sai kawai dariya ta ƙwace mata. Zamzam ta watsa mata harara. Wallahi sai in koma gida. Rihana na dariya da ta kasa tsayarwa ta ce, yi haƙuri ƙawata, ke ma dan Allah ya za a ki sa wannan siket ɗin? Ba dole ki dinga tafiya a harɗa ba? Siket ne da hango kanta a cikin sa Rihana kawai ta ji gwiwoyinta na mata ciwo. Dan ya kama Zamzam a wannan faskeken ƙugun nata ya zauna kamar a jikinta aka ɗinka shi. Sannan ya matse ta wajen gwiwar ya kuma buɗe daga ƙasa. Ba za ta tuna pieces nawa tailoli suke kiran shi ba, don ita ba ta son duk wani abu da zai takura ta. Ko da ma in tana so ɗin, gidansu babu mai barin ta fitowa da irin wannan shigar da ke jikin Zamzam. Ta san ba ta ma da abin da za ta tsuke ɗin. Ita ɗin siraran matan nan ne, ba kamar Zamzam da take kai tsaye zaka kira ta da mai ƙiba ba, amma a murje take. Ko ina nata a cike yake. Kamar dai ita da kanta ta zaɓi daidai inda take sanya tudu da faɗi, shi yasa babu wani abu da yayi yawa a jikinta. Rayana ba za ta manta da wani faɗa da suka yi da Zamzam ba, ta ce wa Zamzam ɗin ƙatuwar banza. Ita kuma ta ce mata naji ɗin, ai dai gara ni, kefa da wasu mazaunanki kamar an goge da dutsen guga. In dai faɗa ne sai su shirya tun yarinta sun saba yin shi. Tunda Zamzam na da zafi, kuma ita idan ranta ya ɓaci duk abin da ya zo mata faɗa take. Sai dai daga baya in ta huce ba ta da girman kan ba da haƙuri. Amma har yau zagi na yana yi wa Raihana ciwo. Sai mata ɗinka riga da siket. In ta saka sai ta kalli gugar siket ɗin. Ta kalli yadda ya bayan nata ya zaune, sai wani zagin da Zamzam ta mata ya sake dawo mata.
Kai jama'a Rehana, ke ba ko duwawun zama baki da shi. Ranar ma biye wa Zamzam ɗin tai suka yi sama. Ai sai ki hau sama ki faɗa a gyara min. Haka Zamzam ta dinga sheƙa wannan dariyar tata kamar wadda ta sha wani abu. Me ya samu siket ɗina? Cewar Zamzam. Me ma bai same shi ba? Ke ba kya ji, ba za ki iya daina saka kaya matsatsu ba. Sai kin ji abin gudu ya sami ki ki rasa yadda za ki. Dariya Zamzam tai. Ba sai in cire shi in yar ba? Dariya sosai suka fara. Dama aikinsu kenan. Inda za su fita tare, to duk wanda zai kalle su zai dinga mamakin abin da yake sa su dariya. A gefen wannan mamakin kuma zai ƙara da wani ne. Abin da suke yi tare bayan komai nasu ya sha bamban da juna. A yanzu ɗin ma hijabi ne a jikin Rihana. Hijabin da ta ɗan riƙe da hannunta saboda kar ƙasan shi ya kwashe mata cakwalkwalin unguwar tasu. Mayafin da yake jikin Zamzam kuwa kamar abin tace koko haka yake. Dan na net ne, da shi da babu ma kusan duk ɗaya ne. Tunda bai tare mata komai ba. Wasu ma da ba su san daga inda Zamzam ɗin ta fito ba, za su rantse su ƙara da bata da tarbiyya ne, bata fito daga gidan ƙwarai ba. Amma wannan gidan ƙwarai ɗin shine zaren da yake riƙe da kowannensu. Raihana ta sani, sanin gidan da Zamzam ta fito ne yasa iyayenta ba su datse alaƙa su tun bata yi wannan ƙarfin ba. Sun je, Dini ya dinga yi musu rantsa-rantsan typhoid ɗin shi ce ta tashi kwana 2, amma ya haɗa riga saura siket ɗin. Shi ma zuwa dare zai ƙarasa, don da sassafe zai zo ya kawo mata har gida. Kin fito da mu mun sha sanyi a banza, ɗinkin da ba wani na sauri ba ne, hankalinki ya kwanta. Zamzam ta faɗi tana hararta. Ta buɗe baki za ta yi magana kenan suka ji ana danna musu hon ta bayansu. Ba a kan hanya suke ba, suna gefe, don ita Zamzama kamar za ta hau bangwayen gidajen da ke kan hanya, saboda tana son kaucewa cakwalkwalin da ke kan hanyar. Jin hon ɗin ya ƙi ƙarewa ya sa ta juya a fusace tana watsa mai motar da mutumin cikinta wani irin kallo kamar idanuwanta da suka sha adon kwalli za su faɗo. Wata irin sakawa take wa kwallin, bayan cikin ido za ta yi amfani da baƙar jagira ta saka shi har ƙasan fatar idonta, sai kuma ta kewaye saman da baƙar jagira. Haka baka taɓa raba ta da maskara, shi yasa idanuwanta suke ƙara girma fiye da asalin girmansu, kuma kwalliyar na yi mata kyau. Raihana ta fara sai ta ganta wata iri, da yake ita fara ce ƙal, irin farin nan da ake wa laƙabi da kamar a wanke hannu a taɓa. Ko manta ta ta murza ido sai kwallin ya zazzago ya ɓata mata fuska. Zamzam ta fara ganin shi, ita ta fara ganin shi, saboda ya leƙo kanshi ne ta wundan ƙofar mota. Wata harara take tattarowa sai ya mata murmushi. A lokacin bata san me ta tsaya kallo ba sai daga baya. Da ta nutsu sai ta ga ashe abin da bata saba gani ba ne a fuskokin maza, dimple. Dimple ne a kuncinsa na hagu da ya lotsa sosai da wannan murmushin da ya mata. Ita Rehana lokacin da ta juya ta gan shi sai ta ji kafafuwanta sun mata sanyi kamar an ɗora masa abin da ya fi ƙarfinsu. Da ta ga inda yake kallo da murmushin da yake kan fuskar shi sai zuciyarta ta ƙara yawan bugun da take. Dan Allah zo mu tafi, ɗan raina hankali kawai. Rehana ta furta tana rasa takamaiman abin da ya ɓata mata rai. Kuma sai Zamzam ɗin ta biye mata suka juya suka ci gaba da tafiya abinsu. Haba mana, cewar ɗan farin matashin da ya biyo bayansu. Yayin da ya ja kalmar ƙarshe zaka gane ya ɗan yi sauri, ƙilan ya haɗa har da gudu kafin ya cin musu. Tunda sai da ya sauka daga kan hanya, ya samu wajen da ya fakin ɗin motarsa. A wannan ranar dai, Zamzam za ta rantse ta ƙara rantsewa idanuwansa a kanta suke ya ce, "Kam, sunana Khamis." Akwai wani abu a tattare da yadda ya mata murmushi da ya sa ta ji tana son mayar masa da nashi murmushin. Fatima, Zamzam. Laɓansa sun motsa, sauti bai fito ba, amma ta gane sunanta ya maimaita. Ba na asalin ba, laƙanin da ake kiranta da shi. Na ga kuna sauri ne, ko za ki bani lambar ki kawai sai mu yi magana. Karamin tsakin da Raihana ta ja ya ƙarasa kunnen Zamzam kamar yadda ta tabbatar Kamis ma ya ji. Ba ta da waya malam, don Allah ki wuce mu tafi. Ta ƙarasa magana tana kama hannun Zamzam ɗin. Ai ke kina da wayar, ba na taki lambar. Kuma ga mamakin Zamzam, sai Raihana ta karanta masa lambar yana kwafewa a tasa wayar da ya fito da ita daga cikin aljihun wandon shadda da ke jikinsa. Sai da ya sake yi musu murmushin nan nashi, tukunne musu godiya suka tafi. Rehana na faɗin daga gani irin samarin nan ne ‘'yan ƙarya. Banda Zamzam bata iya cewa komai ba. Haka suka ƙarasa suka yi sallama akan layi, kowace ta nufi gidansu. Zamzam, ina mukullin sto ɗin nan? Murya anti uwa ne, wata ‘'yar uwan mahaifiyar Rehana ta kutsa cikin tunaninta. Ita ta danƙa mukullin dama ta ce ta ajiye mata, saboda an ajiye soyayyen nama da lemuka masu yawa da za a yi amfani da su washe gari a ciki. Ta kuma kula mutane na ta shiga ana ɗauki ɗaiɗai. Lalaba Zamzam ta cikin aljihun wandon da ke jikinta bayan ta tashi zaune.
Ta ciro mukullin ta bata. Da ta koma ta kwanta sai ta yi addu'ar bacci tana rufe idanuwanta. Tana barin tarin gajiya da ta yi ta rungume ta. Kafin a hankali bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Turarurruka ne da bata san kala na nawa ba ne ta ƙara feshe Rehana da shi tun daga ƙasan doguwar rigarta har zuwa saman kanta. Lafayar fara ce ta sha adon duwatsu masu kala suna ta ɗaukar idanu. Babu wata kwalliya a fuskar Rehana. Dan daga hoda da ta ɗan murza sai kwalli, sai kuma jan baki da ta saka. Wani kalar pink ne mai duhu da ya karɓi farar fatarta. Kallo ɗaya za ka yi mata ka gane cewa amarya ce, tun daga shiga da annurin da yake fuskarta. Masha Allah, kin yi kyau, kin yi kyau sosai Re. Zamzam ta faɗa da dukkanin zuciyarta, har idanuwanta na cikowa da ƙwallon farin ciki. Ta ɗauki wayarta da ke kan miro ɗin ɗakin, ta duba lokaci, 11 saura minti 9. Saura minti 9. Murmushi Rehana ta yi, ko da tana son magana ba za ta iya ba. Ba ta san ko jikinta ne ya nuna irin rawar da zuciyarta take yi ba. Watanni 6 ta kwashe na saka ranarta da Kamis tana mafarkin yau. In ta rufe idanuwanta takan hango komai da za ta yi daga wayewar gari har zuwa ɗaurin auren nasu. Amma wanka ma wataƙila da babu Zamzam da ta haɗa mata ruwan zafin bata san yadda za ta yi ba. Tunda ta tashi da asuba take jin bugun zuciyarta ya canza. Komai take jin ya canza mata a wannan safiya. Sai ma bayan waya da suka yi da Kamis wajen ƙarfe 9 na safe. An haɗa mata shayi, amma yanayin da take ji ya gama cika mata ciki, sai wasa take da cokalin a cikin kofin. Kin gani sai kallon kayan da zan saka nake yi Re. Ji nake kamar mafarki yake. Yau da ke zan yi bacci a jikina ko? Wata irin kunya ta lulluɓe ta. Di, ta kira cike da kashedi. Sai ya dariya mai sauti. Idan na ce ina so in ganki zaki banni? Da zan ce video call, amma hoto ma zai wadatar. Murmushi ta yi masa mai sauti. Ka bari in shirya. Zamzam za ta ɗauke ni sai in tura maka. Ta ɗan yi jim. Ta ɗauka zai yi musu ne sai ya ce babu laifi. Wataƙila ma lokacin idan na ƙura miki idanuwa, duk tunanin da ya gifta mun, ba zan ji kamar na aikata babban zunubi ba ko? Sunan shi ta sake kira, sunan da ta laƙaba masa, sai ya sake yin dariya shi ma. Bari ni ma in shirya, ki kula da kanki. Ana shafa fatiya aka ce amin zan kira ki. Ita ce ta yi dariya kafin suka yi sallama ta ajiye wayar. Ganin ba za ta iya cin abincin ba ne ma ya sa ta tashi kawai. Sai ta ji wayarta ta yi ringin. Ba ta tsaya duba ba. Tsakanin tunanin da take da kuma irin yadda Zamzam take faɗa mata kyan da ta yi, har an cinye mintuna 15. An ɗaura Rehana, kin zama matar Dr. Kamis Zanna. Tsikar jikinta ta tashi. A maimakon ta bashi amsa, sai ta ɗaga kai ta kalli Zamzam tana ce mata an ɗaura. Na zama mata aure ko? Ta ƙara shi cikin rawan murya. Abin da take ji ko za ta kwana tana neman kalmar fassara shi ta san ba za ta samu ba. A yau ta zama mata aure. Ta taka wani matsayi da kowace budurwa irin ta take takawa. Ba ta san lokacin da Kamis ya kashe wayar ba. Ita dai ta cire daga kunnenta ta miƙa a Zamzam. Suka jiyo ana rangaɗa guda daga tsakar gida. Alhamdulillah, alƙawarin Allah ya cika. Rehanatu da Kamis, jama'a ku taya na guda. Ko ba a faɗa musu ba, sun san aikin gwaggo a tunani. Da za su leƙa tsakar gida ma to za su ga yadda take rawa tana juyi. Ba a rufe awa ɗaya ba tsakani aka ce ga ango nan da abokansa sun zo za a yi hotuna. Har babban falon gidan aka shigo da su tare da mai hoton da aka ɗauko. Ba ka ganin komai sai hasken kamara ɗin shi. Nan Zamzam ta bar Rehana saboda kiranta da aka yi. Akwai abincin da aka ware na ango da abokansa, to kuma ita ce aka sa ta yi wannan aikin. Ta zo dawowa ne su kuma za su fita. Kusan karo suka yi da Kamis har sai da ta ɗaga kai. Idanuwan da suka sauka a cikin nashi. Hatta hular kansa fara ce, sai wani irin ƙyalli take. Da sauri Zamzam ta sauke nata idanuwan, zuciyarta na wani irin bugawa. Deputy Bride, ya faɗa cikin tsokana. Ta ɗanyen gyaran murya kaɗan tana ƙoƙarin saita nutsuwarta da ta ji ta ƙwace mata. Ango da kanshi, finally, don mun huta ko? Ya faɗaɗa murmushin shi, a gaskiya, ai da sauranku. Ina kuka huta ba ku kawo min matata ba? Ya siririyar dariya tai, to wuce abinka, za mu miƙo ta zuwa anjima. Ya ɗaga hannunsa yana mata alamar jinjina kafin ya bi bayan abokansa. Zamzam ta ƙara sauke dogon numfashi. Matar mutum kabarin shi, wani baya auren mijin wani. Duzantuka ne da ba Zamzam kaɗai ta san da su ba. Kowane ɗan adam ya yi imani hakan ne a wajen shi. To amma lamba ta fa Kamis ya tambaya a wace rana. To wai me Raihana ta ce mata ma ya faru ne ranar farko da ta ganta da Kamis a tsaye? Kun ji Lubna da wani sabon salo ko?
Kun ji ta da wani haɗa guri da gurmi ko? Kun ji ta da son wahalar da zuciyoyin mutane ko? Lallai za a yi gwagwarmaya tsakanin Zamzam, Rehana da Kamis. Lallai tsakanin waɗannan mutane uku, Lubna za ta wahal da zuciyoyi, za ta saka zazzafar soyayya, za ta saka rauni, za ta saka damuwa, za ta sa kuka, za kuma ta saka tausayi. Ku dai ku biyo ni domin jin yadda za ta kaya. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.